Ƙoƙarinsa na ganin ya inganta harkar noman rani da na damuna da kuma inganta rayuwar manoma. A ranar Talatar nan da ta gabata, wanda ita ce 12 na watan 12 shekara ta 2023, ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Arewa, Honorable Bello El Rufa'i, ya samu rabon taki har mutum 70 waɗanda aka tallafa musu da takin noma da kuma magunguna don su inganta harkar noman rani da na damuna. An gudanar da wannan rabon taki ne a Maiburji Ward da ke cikin garin Kaduna. Taron ya haɗa al'umma da dama. Shirin Ga Fili Ga Doki mun halarci wurin. Honorable Yusuf Sani Bello shine mataimakin kwamiti na rabon wannan taki, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Sunana Yusuf Sani Bello, da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na Kaduna North, wato Honorable Bello El Rufa'i, ya ba da buhun taki guda 50 a raba ma manoma na anguwar Mai Burji da kuma iri da magunguna. Ga sunan kuna gani. Manoma wanda muke sa ran za mu flagging up na wannan distribution ɗin takin, wanda ɗan majalisa wanda ya saba wannan abubuwa da yake ba yau ya fara ba, cikin yardan Allah kuma yau gashi Allah ya kawo mu, yau ma zai raban taki. Ya raba abubuwa da yawa na morewar rayuwa, kuɗi ne, a shinkafa ne da sauran abubuwa da littattafan makaranta da biya ma ɗalibai marayu kuɗin makaranta da sauran abubuwa.
To daga bisani aka ƙaddamar da rabon taki ga al'umman da suka amfana da shi. Bayan kammala wannan rabon takin, mun keɓe wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan rabo, inda muka ji ta bakinsu.
To, sunana Alhaji Babangida Tanimu Usaini. Gaskiya ina mai farin ciki saboda tunda ake yin wa'annan gwamnati ban samu wannan ya zo ya bamu irin wannan tallafi ba. Saboda haka muna farin ciki sosai da wannan abin da aka kawo mana wannan unguwa. In Allah da muna mishi fatan alheri, Allah ya ɗaukaka shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Babangida Wais Ango. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Daman gaskiya taki yana ɗaya daga cikin abin da ke cewa manoma tuwo a ƙwarya, saboda tsadar shi. Wasu ma da yawa sun bar noman masara sun koma noman dawa da waken soya. To amma wannan tallafin da ya bamu gaskiya ya ƙarfafa mun gwiwa cewa in yi noman masara sosai. Taki kaɗan zan ƙara a inda nake noma, kuma Allah da za a samu amfani mai kyau. An bani buhu biyu.
To daga bisani mun ji ta bakin mai anguwan Mai Burji Ward.
Jama'a, muna murna da irin wannan abu da Allah ya sa aka kawo mana, wanda da gaskiya da wuya ka ga ana ɗan nuna abubuwa haka an yi an kawo ma jama'a. Kuma da yake yana cikin part of haƙoƙin da ya kamata jama'a su dinga su mutane suna jan jama'a a jiki don su nuna cewa ana gwamnati tare da su. Muna farin ciki da wannan abu, kuma manoma muna fatan za a yi amfani da shi yadda ya kamata.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugaban kwamitin wannan rabon takin, Alhaji Ashiru Sani, ya mana ƙarin bayani game da wannan rabo da suka yi.
To, abin da ya jawo a ra'ayin shi ya ga cewa gara ya raba wannan taki ga manoma, abubuwa ne wanda a baya an rasa samun irin wannan. Babu abin da ake kira wato transparency da Turanci, wato keke da keke. Duk lamarin abubuwa na amana wanda gwamnatin tarayya za ta bayar ko ɗan majalisan ku wanda yake wakiltan ku ya bi muku na baya, so da yawa idan aka yi, mutanen al'umman community ba sa amfana da wannan lamarin abubuwa gaba ɗaya. Kuma daɗin abin ya gargaɗe mu akan kada a sa siyasa a ciki. Manomi ko da ɗan wace jam'iyya ce, idan dai manomi ne a bashi. Yanzu a cikin manoma ɗin nan da akwai wanda suke da bambancin a jam'iyya daban-daban. To amma kaga suna ta yaban shi, suna ta mai addu'a, wasu ma ba kuma 'yan jam'iyyan ba ne. Yanzu kaga suna a irin wannan yakan iya jawo ra'ayin mutum wanda da baya tare da kai, yanzu ya kasance yana tare da kai. Irin wannan saƙo na taki da ya zo hannun manoman nan, kuma kowa ya san manoma dama taki shi yake ba su wahala, domin tsadan da ya yi ya sa wasu shukan ma sun kasa yi. Duk mutum ɗaya an ba shi buhu biyu ne. Mun raba a buhunhuna yanzu na farko first batch mun raba buhu 50, wanda kuma muna sa ran za mu raba other batch ɗin idan suka iso. Na Mai Burji Ward ne kawai, ai za ka ga dagaci na Mai Burji Yana daga cikin wanda ya turfa godiyan shi a cikin wannan rabo yanzu da aka raba.
To, da fatan sauran 'yan siyasa za su yi koyi da Honorable Bello El Rufa'i. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, ga fili ga doki.